Agola, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya jikin Hajjan? Murmushi yayi ya ce jikinta da sauƙi, ai ta sha magunguna. Ɗaki ya shiga ya ɗauko mata kuɗi ₦100,000. Ya ce ta riƙe su a hannunta ko za a nemi wani abu. Godiya ta yi mishi, ya wuce ya fita. Ta ce ga ta nan zuwa ta duba Hajjo. Mairo ta ƙwala ma kira, kasancewar a nan take kwana, don dattijuwa ce. Bayan ta zo, ta faɗa mata za ta je gida sai gobe za ta dawo. Ita kanta Mairo ta yi mamaki. Duk abin da za su buƙata ta bata, sannan ta wuce fat ɗin Hajjo. Bayan ta duba ta, ta tashi za ta tafi. Hajjo ta shiga ɗaki ta ɗebo sabulan wanka da na wanki masu yawa, ta ce a kai ma Inna. Godiya Zara ta yi mata, sannan ta fita. A ranta tana faɗin, a banza wallahi, babu abin da zai sa na ji tausayinki. Haka nan daga zuwanki, ke da waccan shegiyar agolar taki, kuna so ku mallake min mijina. Murna duk ta cika Inna da baban Zara, ganin yau Zara ce a gidansu kuma har ma za ta kwana. Inna ta ce malam ai ya kamata ka koma kasuwa haka nan. Ka zo ka tsaya a cikinmu kamar mace. Jiki na rawa ya ce wai da zama zan yi mu gaisa da Zara ta. Tunda ta zo ai yau babu batun kasuwa kuma. Zara ta ce baba ka je kawai, ai a nan zan kwana yanzu akwai inda zan je. Inna ta ce idan ma ka zauna me za ka bata? Ya ce shikenan to sai kun dawo. Haka ya fita, Inna tana bin shi da harara a ɓoye. Abin da baku sani ba, Asabe ta daɗe da mallake baban Zara. Dama kuma ta hanyar asiri ta shigo gidan. Don Asabe muguwar 'yar tasha ce, don ba a cikin Zaria take ba. Yawon iskancin ta ne ya kawo ta Zaria har ta haɗu da baban Zara. Ƙawarta Dije ta tsaya mata har ta aure shi, kuma ta sanadiyyar mutuwar uwar Zara ta mallake shi take zaune a gidan. Ko Zara ta rasa yanda za ta yi da ita ne shi yasa take zaune da ita. Da yake ta iya kissa, hakan yasa mutanen gari suke ganin ta kamar ta kirki. Ganin Zara ta auri mai kuɗi yasa ta saduda, ta maida kanta sakarai a gurinta, saboda ita ma ta yagi rabonta. Sai gashi Allah ya kawo mata hanyar sauƙi da za ta ci kuɗinta a ruwan sanyi. Bayan Zara ta bata sabulan da Hajjo ta bata a kawo mata, Asabe ta ce kin ga irin kissar tata ko? Ina nan da ke, idan Alhaji ya zo sai ta faɗa mishi abin da ta ba da a kawo min. Tashi mu je gidan Dije, wannan ba zai sa mu ƙyale ta ba. Alhaji ba zai ƙara haihuwa da kowa ba sai dai ke. Murmushin jin daɗi Zara ta yi ta ce shi yasa nake son ki innata. Yauwa ga waya ma na taho miki da ita, na saka miki layi a ciki saboda idan ina son wani abu ba sai na taso na zo ba. Bana son Alhaji ya fara zargin wani abu tunda ya san ba zuwa nake yi sosai ba. Asabe ta ce dama Hajiya tunda kina da mu a gari ai kin wuce ki je gurin boka da kanki, ai sai dai ki ba mu umarni mu yi. Godiya ta yi mata sannan suka nufi gidan Dije. Daga can suka wuce gurin boka. Dama Dije ba miji gare ta ba. A bakin bukkar bokan Dije ta ce su jira ta ta shiga, akwai maganar da za su yi da shi. Kashe ma Asabe ido ta yi sannan ta shiga. Da yake boka nata ne, a nan ta yi mishi bayanin abin da take so ya caji Zara da kuma kason shi idan ta bayar, da abin da za su ɗauka ita da Asabe. Fita ta yi suka shigo tare. Bayan Zara ta gama yi mishi bayani, boka ya yi dariya ya ce cikin kike so a lalata ko kuma a kashe ta gaba ɗaya? Fiddo ido ta yi ta ce boka ba zan iya kashe mutum ba, kawai a lalata cikin. Idan ya so daga baya da kaina na san yadda zan yi in kore ta. Boka ya ce aikinki yana da tsada, amma saboda waɗannan zan yi maki sauƙi. Zara ta ce boka kuɗi ba damuwata ba ne ba. Ko nawa ne zan biya in dai za a cire cikin. Boka ya ce ki je can ki ɗaga wancan ƙwaryar ki saka 150,000. Tashi ta yi jiki na rawa ta ciro kuɗin ta saka. Wata ɗiyar roba ya ɗauko, hannun shi ya sa a bisa cikinta. Ya riƙa wasu surutai yana murza cikin. Wata ƙara suka ji an yi. Zara ta kama Asabe ta riƙe. Aje ɗiyar robar yayi ya ce matso nan ki gani. Wata ƙwarya mai ruwa a ciki ya ɗauko. Nan take hoton Hajjo ya fito. Tana kwance sai juyi take yi a ƙasa. Ƙafafuwanta kuma jini yana fita. Boka ya ce cikin ne yake fita. An gama da wannan matsalar. Sai na ƙara ganin ki. Tashi suka yi suna mashi godiya. Za su fita boka ya ce Dije ke ki tsaya. Bayan sun fita.
Boka ya ce, gaskiya Dije kun kawo min matar da zan ci kuɗi kuma ku ci. Lallai ba yanzu zan sallami wannan matar ba, sai mun ci kuɗinta sosai. Kuɗin ya ɗauko, ya ɗauki 80,000 ya ba su 70. Godiya Dije ta yi mishi ta ce sai mun sake dawowa. Falak ce ta yi sallama ta dawo daga makaranta. Kai tsaye ɗakin ummanta ta nufa. Cikin sauri ta ijiye jakarta ta ƙarasa gurin ummanta. Ganinta kwance cikin jini tana nishi. Kiran sunanta ta fara yi tana kuka. Ganin ta kasa amsa mata ta yi waje da gudu domin kiran direba. Fitarta ya yi daidai da shigowar Alhaji. Tsayawa ta yi har ya yi fakin. Da sauri ta isa gurin shi tana kuka. Fitowa yana tambayar ta lafiya. Ta ce Umma ce ba ta da lafiya. Ai bai jira ta idasa ba, ya yi hanyar fat ɗinsu. Yana zuwa ya ga halin da take ciki. Hijabinta ya sa mata ya ɗauke ta. Falak tana biye da su. Mota ya sa ta. Falak na ƙoƙarin shiga sai ga Jalila. Alhaji ya ce yauwa Jalila, za mu je asibiti, Hajjo ba lafiya, ku kula da gidan. Shiga yayi ya ja suka tafi. Suna zuwa aka wuce emergency da ita. Alhaji sai zagaye-zagaye yake yi. Falak ko sai kuka take yi. Shi kanshi Alhaji ta bashi tausayi. Sai da suka ɗauki minti 30 sannan aka fito da ita a bisa gado aka nufi ɗakin da wani ɗakin da ita. Bayan ta Falak ta bi, shi kuma ya bi bayan likitan. Zaune suke a ofis, dakta ya ce Alhaji sai dai haƙuri, cikin da ke jikinta ya zube. Sai dai ba mu samu wani dalilin da zai nuna mana abin da ya yi sanadiyyar zubar cikin ba. Amma alhamdulillahi babu wata matsala a tare da ita. An yi mata wankin mahaifa kuma an yi mata allurai. Insha Allahu zuwa dare ma za ku iya tafiya. Sai mun ce Allah ya kawo wani mai amfani. Zufar da ta fito ma Alhaji a goshi ya goge. Sannan ya ce amin dakta, na gode. Sosai ya ji ciwon zubewar cikin, sai dai babu yanda zai yi. Dole ya yi haƙuri da hukuncin Allah. Tashi yayi ya nufi ɗakin da suke. Zaune suke a ɗakin Asabe. Zara ta ce gaskiya inna na gode maki. Yanzu na ƙara tabbatarwa ba ni da sama da ke. Da na tsaya bin shawarar Karima da yanzu ina can ina tagumi. Ko me kenan, idan akwai wata matsala zan yi miki waya sai ku je gurin bokan. Ba sai na zo ba. Idan kuma ta kama dole sai na zo, sai in zo ɗin. Wayar ta ce ta yi ƙara. Ganin Alhaji ne yake kira ya sa ta saurin ɗagawa. Jin muryar shi cikin sanyi ya sa ta ce lafiya dai Alhaji? Na ji kamar wani abu yana damunka. Na ji muryarka ƙasa-ƙasa. A nan ya faɗa mata abin da ya faru. Salati ta fara yi cike da damuwa kamar za ta yi kuka ta ce Alhaji ga ni nan tahowa. Tunda ko la'asar ba a yi ba. Ya ce a'a, ki bari sai gobe. Tunda ita ma inna ba ta da lafiya. Ta ce a'a, ai ta ji sauƙi. Ni dai ba zan iya zama ba. Hajjo tana da buƙata ta a kusa yanzu. Ka san su Falak yara ne. Dole a samu wata babba a kusa da ita. Tunda Mairo aiki ya yi mata yawa. Sosai ya ji daɗin yadda Zara ta nuna kulawarta akan Hajjo. Bayan sun yi sallama ta yi murmushi ta ce lallai aikin boka na kyau. Asabe ta ce me ya faru? Dije ta ce ai ba sai an faɗa miki ba. Ke ma kin san cikin ya bi ruwa. Dariya suka sa su duka. Zara ta ce da ni kike magana Hajjo? Bara in tashi in tafi. Kada yamma ta yi. Kuɗi ta fiddo 200,000 ta miƙa masa ta ce ga wannan a sayi magi. Godiya suka yi mata suka raka ta har mota. Ta zo shiga kenan babanta ya dawo ya ce a'a Zara, ina kuma zaki? Ta ce wallahi yanzu Alhaji ya mun waya abokiyar zamana tana asibiti. Shine na ce gara in tafi. Baba ya ce wayyo Allah ya bata lafiya. Amma kin kyauta. Allah ya kiyaye hanya. Ki duba ta idan kin je. 1,000 ta miƙa mishi ta ce baba ga wannan an yi cefane. Godiya yi mata yana shi mata albarka har ta tafi. Asabe ta ce malam kawo in ɗauki kuɗina na jiya. Na san dai ai baka bani ba ko? Kamar zai yi kuka ya ce haba Asabe, wallahi ko da na je kasuwa babu abin da na samu. Kuma idan na baki 500 dama kuma mai shago yana bi na 300. Kin ga kuɗin sun ƙare. Dan Allah ki yi haƙuri zan baki. Dije ta ce a haba malam ka bar shi wasa take maka. Ba komai ta bar maka. Godiya ya shiga yi mata. A nan ya wuce masallaci su kuma suka nufi gida.
Dije ta ce, "Wallahi wani lokacin baki da tausayi Asabe. Duk irin kuɗin da kika samu yau, wanda rabon da ki riƙe irin su har kin manta, amma saboda 500 ki nemi tada wa bawan Allah hawan jini." Asabe ta ce, "Kin san ni akan kuɗi bani da mutunci wallahi. Tunda har na iya kashe mazaje na biyu saboda kuɗi, kin san bani da mutunci akan kuɗi. Shi yasa ba zan ɗaga ma Zara ƙafa akan kuɗi ba wallahi. Kina ganin saboda tsabar rowa 2,000 ta ba mu duk irin wahalar da muka sha. Amma da yake biyan buƙatar ta ne 150,000 ta ba boka." Dije ta ce, "Ki kwantar da hankalinki." To masu sauraro, na yi mistake a can baya. 2,000 ta ba su ba 200,000 ba. Ai tunda dai za ta iya ba da ko nawa ne a yi mata aiki. Mu kam kakarmu ta yanke saƙa. Kin san ko nawa boka ya ɗauka ya ba mu sauran? 80,000 ya ɗauka wallahi. Dariya Asabe ta yi ta ce, "Kai, amma wannan boka yana da kirki. Gaskiya na ji daɗi. Ɗauko ki bani kaso na in adana." Tunda Zara ta isa gida, wanka kawai ta yi. Ta ci abinci ta wuce asibiti. Lokacin da ta je har Hajjo ta farfaɗo. Tea ta haɗa mata, ta kama ta suka je ban ɗaki. Sai da ta yi wanka ta gyara jikinta sannan Zara ta miƙa mata kayan da Alhaji ya kawo mata. Sawa ta yi ta fito. Falak ce ta shiga ban ɗakin domin wanke kayan da ta cire. Bayan ta sha tea, ta ci abinci, sannan ta sha magungunanta. Zara ta ce, "Sannu Hajjo, Allah ya baki lafiya, ya kuma kawo wani mai amfani." Hajjo ta ce, "Amin." Zara ta juya ta ga Falak bata nan, kuma Alhaji ya je yin sallah. Ta ce, "Amma Hajjo, me zai hana ki bari sai kin warke sosai sannan ki ƙara samun ciki? Ina nufin ki zo in raka ki gurin likita na a sa maki robar hana ɗaukar ciki. Amma kada ki bari Alhaji ya sani, kin ga sai ki huta sosai. Daga baya sai a cire miki. Na san Alhaji bai da haƙuri, ko baki warke ba yana iya zuwa karɓar haƙƙinsa. Kin ga ni yanzu na huta." Hajjo ta ƙura ma Zara ido har sai da ta tsargu. Zara ta ce, "Kin yi shiru." Murmushi ta yi ta ce, "Ai likita ma ya ce ko zan ƙara samun ciki sai nan da shekaru saboda ɓarin da na samu." Ajiyar zuciya Zara ta yi, bata san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba. Ta ce, "Wayyo, gaskiya na tausaya miki, amma ai ba komai, wata rana za ki samu." Kallonta kawai Hajjo take yi. A ranta ta ce, ai idan mutum ya nuna baya son ka daga farko, ko ya zo daga baya ya ce yana son ka, kada ka yarda da shi. Sai gurin ƙarfe 8 aka sallame su. Bayan sun koma gida, Alhaji ya ce Mairo ta riƙa shiga tana taya Hajjo aiki kafin ta samu sauƙi. Zara ta ce, "Ai ba komai ma, ta je ta yi mata na sati 2 har ta warke." Hajjo ta ce, "A'a Ummin Jalila, ai za a bar ki da aiki. Idan ta gama miki, tunda nawa babu yawa, sai ta zo ta min." Alhaji ya ce, "Shikenan, hakan ma yayi." Tun daga wannan ranar Mairo take shiga fat ɗin Hajjo tana taya ta aiki. Sosai Mairo take jin daɗin aiki a gurin Hajjo saboda tana da kirki kuma ba ta ƙyamarta kamar Zara. Gashi tana yi mata alkhairi akai-akai. Har cewa take da ma Alhaji ya samo mata Zara, ya samo wa Zara wata, ita a barta a nan. Idan ta tuna aikin sati 2 kawai za ta yi ta koma can da zama, ba ta jin daɗi. Sosai suke zama da Hajjo su yi ta hira. Shi yasa ma sai ta gama aikin Zara take tahowa gurin Hajjo. Duk wani labari na Hajjo babu wanda bata sani ba. Saboda haka nan Hajjo ta ji Mairo ta kwanta mata. Ga ta dai dattijuwa, amma tana bata girma. Shi yasa ma bata iya kiranta da Mairo, sai dai ta ce mata Baba Mairo. Hakan ba ƙaramin daɗi yake ma Mairo ba. Falak da Jalila ma haka suke ce mata, amma banda Jidda. Jidda ce kwance a ɗakin saurayinta Al'amin. Bayan sun gama aikata masha'arsu. Al'amin ya ce, "Diyana, ya kamata fa ki tashi ki yi wanka in maida ke gida. Kin ga an kusa tashi daga Islamiyya. Tunda na gama ɗora miki nawa karatun." Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi dan dai Daddy yana gari, da a nan zan kwana. Bana son tafiya in barka." Al'amin ya ce, "Na fi ki son haka Jidda. Shi yasa na so a ce kin bari na zo gidanku mu yi aurenmu mu huta. Kika ce ba ki son aure yanzu." Jidda ta ce, "Wallahi Al'amin, rayuwar aure takura ce. Duka yanzu shekara ta nawa da zan yi aure? Ai gara in bari sai na kai irin shekara 27 ko da 8 haka. Yauwa, lokacin na ƙara girma. Amma kawai yanzu da ƙuruciyata in shiga sahun manya." Murmushi Al'amin yayi ya ce, "Shikenan ai.
Ni ma ba wai aure ne ya dame ni ba. Tunda dai ina da kuɗi, na san ba zan rasa 'yan mata ba. Duka Jidda ta kai mishi yana dariya ya ce, ke ma fa ba ni kaɗai kike kulawa ba. Abinda na sani dai ni da ke muna son junanmu sosai. Amma kowa yana kula duk wanda ya samu. Ko kin manta da kaina ina haɗa ki da abokaina masu kuɗi, kuma ni sai ki hana ni kula wasu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.